أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع قلوبنا مولانا أبو القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، سيما بقي صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu, masu sauraron mu, sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan karin mun kawo muku ɗaya daga cikin tarihin imamanmu ne kuma ma'asumanmu. Ɗaya daga cikin tarihin ma'asumai kuma imamai, wato Imamul Hujja ajjalallahu farjahu sharif, imami na biyu, ɗaya daga cikin jagororin shari'a wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wakilta su ga al'umma, wanda shine na 12, Imamul Mahdi ajjalallahu farjahu sharif, imami na 12, ɗaya daga cikin jagororin shari'a wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wakilta su a matsayin waɗanda za su jagorance mu tun daga kan Imam Ali ɗan Abi Talib har zuwa kansa Imamul Hujja, imami na 12. Imam Mahdi ajjala farjahu sharif, imami na 12, ɗan Imam Hassan al-Askari. Sunan mahaifiyarsa Narjis, wacce ake yi ma laƙabi da Mulaikat da kuma Rahinatu. Ana yi mata waɗannan laƙabubbuka ne. Sannan yayin haifar Imam Mahdi ajjala farjahu sharif, a lokacin Imam Hassan Askari ya je wajen gwaggwansa, wato Hakima matar Imam Muhammad Jawad, inda yake ce da ita, "Ya gwaggo, haƙiƙa yau na gayyace ki shan ruwa zuwa gidana." Take ce masa a wannan ranar? Ya ce eh. To a wannan ranar ta je da ya gayyace ta zuwa shan ruwa gidansa, ta je a ranar yake gaya mata, yake mata albishir cewa yau hujjar Allah za ta cika, yau za a haifi ɗana Ƙa'im ajjalallahu farjahu sharif, wanda zai cika imamantar mu baki ɗayanta. To a lokacin da ta zo gidan ta ce wace ce za ta haife shi, sai yake gaya mata cewa Narjis ita za ta haifi Ƙa'im ajjalallahu farjahu sharif. Sai take ce masa to, sai ta zaga, sai ta shiga wurin Nana Narjis. Da ta zaga wurinta, sai ta gano cewa Nana Narjis babu ciki a tattare da ita, inda ta zo tana gaya mata cewa lallai ban ga ciki a jikin Nana Narjis ba. Yake gaya mata cewa lallai ki haƙiƙanci da abin da nake gaya miki, za ta haife sa. Nan ta sallolinta, ta yi ibadojinta har gab da tashi zuwa fitowar alfijir ba a haifi Ƙa'im ba. Lokacin da aka haifi Ƙa'im, lokacin dare ya nisanta sosai. Ana haifarsa, inda ta fuskanci fuskar Nana Narjis ta canza, take tambayar ta ko akwai wata alama da take ji ne. Take gaya mata eh, tana jin alamar haihuwa a tattare da ita. Kafin ta rufe bakinta, Allah ya sauƙi Nana Narjis inda ta haifi ɗanta. Lokacin da ta haife sa, kawai gwaggwan Imam Hassan Askari, wato Hakima, sai ganin haske ta ya fito. Lokacin da haske ya fito, tana duba sai tarar yaro ya faɗo yana sujjada. Ta gan shi sal. Lokacin ta ɗauke shi, da ta ɗauke shi, sai Imam Hassan Askari yake cewa, "Ki kawo min ɗana ni ma in gaishe ya gwaggo." Lokacin da ta miƙa mai Ƙa'im ajalla farjahu sharif, a lokacin Imam Hassan Askari ya dinga sa harshensa cikin bakinsa yana lasa masa harshensa, inda yake cewa, "Ya ɗana, ka yi magana." Yayin kalmar da Imam Mahdi ajalla farjahu ya fara faɗa ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda ya gama kalmar shahada, sannan ya fara jeranto iyayensa tun daga kan Imam Ali alaihi salam har zuwa kan mahaifinsa, babansa, dukansu ya yi imani da su a lokacin yake faɗa. Bayan Imam Mahdi ajalla farjahu sharif ya gama da wannan, a lokacin dama akwai wani hadisi da Imam Muhammad Bakir yake cewa lallai na ƙarshen mu shine wanda zai zo da ƙarancin shekaru, kuma shine wanda zai jagoranci al'umma lokacin yana da ƙarancin shekaru. Imam Qa'im ajalla farjahu sharif ya fara jagoranci al'umma yana da shekara 5 ne. A lokacin mahaifinsa Imam Hassan Askari ya yi wafati. A lokacin shine ya fara yi masa sallah. Aikin da Imam Mahdi ajalla farjahu sharif ya fara kenan, yayin da ya ma mahaifinsa sallah a cikin gida, sannan aka fitar da shi waje aka yi masa sallah ta jama'a.
To a lokacin da yake tare da mahaifinsa, akwai wasu amintattun mutane ƙwaya biyu da mahaifinsa ya amince da su, su kaɗai suka san inda Ƙa'im yake, su ne suke zuwa Ƙa'im ya ba su saƙo su kai mahaifinsa, su ma su zo su kai musu. Har lokacin da mahaifinsa ya yi wafati, su kuma ya ringa aika musu da saƙo har lokacin da su ma lokacin nasu wafatin ya yi. Bayan sun yi wafati su ma, daga lokacin, a lokacin yana gaiba, to gaibar da yake sugura ce, saboda yana samun waɗanda yake aikawa zuwa ga mahaifinsa ko kuma yake ba su saƙo su fidda wa al'umma. To lokacin da ya shiga gaiba kubra, lokacin duka waɗannan bayan Allah babu su, babu rayuwarsu. Sannan ya shiga gaiba kubra. Lallai zuwan Imam Mahdi ajalallahu farajahu sharif ba makawa, domin zuwa ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarinsa, kuma ya yi alƙawarin sai ya zo, kuma ya yi alƙawarin sai ya cika ƙasa da adalci da gaskiya kamar yadda aka cika ta da fajirci da fasikanci. Allah ya yi alƙawarin dawowarsa tare da Isa ɗan Nana Maryam. A lokacin da tare da Annabi Isa ɗan Nana Maryam, a lokacin za su zo su cika ƙasa, za su cika mana ƙasa da adalci, tunda azzalumai da macuta sun cika mana ƙasa da fajirci. Shine a wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin bayyanar Ƙa'im, kuma a koda yaushe zai iya bayyana. Fatan mu Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu kasance a cikin dakarun Ƙa'im ajalallahu farajahu sharif. Ko da bayan baranmu, Allah ya tashe mu a ƙarƙashin rundunarsa, kuma sannan ya tashe mu a ƙarƙashin jagoran mu Said Ibrahim Yakubu Zakzaki hafizahullah. Maulana Said Zakzaki hafizahullah a yanzu shine mataimakin Imamul Hujja Ƙa'im ajalallahu farjahu sharif. Shine mataimakinsa, kuma shi yake ayyukan da Ƙa'im zai zo yayi. Domin shine mahadinmu na wannan zamani, na wannan ƙarni, Ƙa'im kamun bayyanar Ƙa'im ajalallahu farjahu sharif ta zo. To shi Allah subhanahu wataala dama yana ba al'umma rata ne. To dama Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin Imam Mahdi ajalallahu farjahu sharif yana da magoya baya 313. Na ɗaya daga cikin 313 nan akwai Maulana Said Zakzaki hafizahullah da sauran manya-manyan magoya bayansa, da kuma wanda ya tsarkake zuciyarsa yake aikata aiki fi sabilillahi tsakaninsa da Allah. To Allah subhanahu wataala ya sa muna daga ciki, kuma ya tashi mu a ƙarƙashin rundunarsa, albarkacin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Wannan shine takaitaccen tarihin Imam Mahdi ajalallahu farjahu sharif daga cikin wannan tasha tamu mai albarka ta UG Channel TV. Ku kasance da mu a koda yaushe domin samun shirye-shiryenmu daga rayuwar magabata, faɗakarwa da ilmantarwa. Daga nan ne nake tsayawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.